Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 49. Tun daga bakin gate mamakin me ya faru a gidan ya kama shi, saboda ganin kwalaye da ledoji har ma da kofuna da robobin takeaway da na rufaida da an watsar da su a ƙofar gidan. Ya sauka ya buɗe gate, na ya tarar da tsakar gidan ma kace-kace da wasu tarkacen ajiya. Komaye ya kashe motar don ba zai iya shiga da ita a yadda gurin yake ba. Ya shiga yana mamakin me ya faru. Ko ɓarayi ne suka shiga? Amma kuma da wahala a ce ɓarayi sun shiga gidan bayan layin a kulle yake da gate, kuma ga masu gadi na ba sa matsawa ko ina. Ta wundan kicin ya hango saman drawers ɗin da ke kicin da kwalayen flags da sauran kayan amfani da bata buɗe ba, babu komai a gurin. Gabansa ya faɗi. Da sauri ya tura ƙofar falon ya buɗe ido yana kallon gurin da ke nan fili fetal, kuma an share tas babu ko tabarma a ciki. Sai lokacin ya lura ai dama bai hango labule ba tun daga waje. Tarase yana bin falon da kallo, zuciyarsa tana ƙara gudu. Shiga ya ciki da kyau, har sannan yana ƙoƙarin gane abin da ke faruwa. Ƙofar ɗakin Halima ya tura, nan ma ya tare da gurin shi ma kamar falon babu ko tsinke, an yi shara, da alama ma har mofin aka yi. Sakin ƙofar ya yi matsa ya buɗe ɗaya ɗakin da yake mazaunin nasa. A nan ne ya tarar da kaya zuba a ƙasa, wanda kallo ɗaya musu ya fahimci nasa ne. Bacin rai haɗi da baƙin ciki suka kama shi lokaci ɗaya. Fita ya daga nan ya wuce ɓangarensa da sauri, domin zuwa yanzu ya fahimci su Halima ne suka yi wa gidan tsirara. Ta windo nan ɗin ma ya hango filin wurin, sai tsirarin kayan da suke mallakinsa na falon kamar DSTV decoder. Sai wani teburi da sai bayan tafiyar ta ma ya kawo shi gidan, ya ɗora kwamfuta a kai, da yana shirye-shiryen fara forex trading da zarar ya haɗa kan kuɗaɗen shagunan Jalila da ya siyar. Bai shiga ɗakin ba don ya tabbatar yadda ya ga falon an masa tik haka zai tarar da cikin ma. Saboda dai komai da yake gidan ya sani mallakinta ne, idan aka cire kayan sakawarsa sai 'yan tsirarin abubuwan da ba za a rasa ba. Tanga ya ja yana saƙa da warwara a ransa. Bai taɓa zaton za su kwashe kaya ba, domin ya san ba su rabu da Halima ba. Halima da ya sani ba za ta iya rabuwa da shi haka salin alin ba, tilasta dawo masa. Ko kwashe kayan ma ya sani ba zai wuce wannan 'yar abu ta kaza kanwar babar tata ba, Anti Labiba. Dan dai ko mama yana da yaƙinin ba za ta ce a zo a kwashe kaya daga yin saki jiya ba. Guri ya samu cikin tarkacen da suka watsu tsakar gidan ya zauna saboda kansa da ya je yana sara masa. Shi da ya gama lissafi akan kawai Zulaiha ta tare a nan gidan, shi yasa ko da suka kawo zancen babu kayan ɗaki bai musa ba. Idan ya so daga baya a hankali sai ya shirya Halima can gidan, idan ta tashi komowa ta tare a can ɗin. Shi ne suka masa akuya suka rusa masa lissafi? Ko me ya tuna kuma sai ya miƙe da sauri kamar wanda aka zabura, ya fita. A ƙofar gidansa ya tsaya yana ƙwala Iliyasu kira. Ɗaya daga cikin masu gadin bakin layin yadda kasan duniya ce za ta tashi. Ilyas ɗin ya taso da sauri, jin kiran kamar ba na lafiya ba. Ya ɗan rusuna ya ce, "Lafiya Alhaji?" "Wace lafiya? Kuna ina ɓarayi suka hauro min gida suka kwashe min kaya suka fita da su." Bilal ɗin ya faɗi cikin kiɗimar ƙarya. Ilyas ya kalle shi ba yabo ba fallasa ya ce, "Ɓarayi kuma?" "Eh, ko da yake ba ma zai yiwu a ce ɓarayi ba ne, sai dai idan da ku aka haɗa baki. Wato kun ga matar gidan bata nan shine kuka daidaici na fita, kuka shiga ko kwashe mana kaya a gida ko? To wallahi kotu ce za ta raba ni da ku. Sai kun gummace kiɗa da karatu, za ku san kun jangwalo wa kanku tsiya." Bilal ɗin ya faɗa yana zaro waya a aljihu. Basira ɗaya daga cikin masu gadin da hargagin Bilal ya sa ya taso ya ce, "Ji mana Alhaji, kar ka kuskura ka sake ce mana ɓarayi. Idan ba haka ba za ka sha mamaki wallahi. Dan muna aiki a nan ba yana nufin ba mu da kima ko daraja ba ne, da kowa zai iya zuwa ya taka mu yadda yake so. Da kuma za ka zo kana mutane hauka ƙarya, waye bai san ka saki matar gidan ba? Ta zo ta kwashe kayanta. Kawai yanzu ka ce ka rasa inda za ka dinga kawo matan banza, shine za ka fito kana mutane wata ƙaramar hauka. Kai, dan abu ta kaza ka ni kake faɗawa haka?" Bilal ya zaburo kamar zai kama shi da kokawa. Alhaji Bashir, mijin maman Yusuf, da mai gadin da yake jikin nasa, Alhaji Sharif, suka ƙaraso gurin da sauri. Duk da tun daga nesa suke jin abin da Bilal ɗin da masu gadin suke tattaunawa. Su suka shiga tsakani, ganin Basirin ya tattare hannun riga yana jiran Bilal da ke hargagi, kamar zai kai masa duka, Ilyas yana riƙe shi. "Haba Alhaji Bashir, wani irin abu ne haka da girman ka zaka tsaya kana irin wannan abin da yara?" Alhaji Sharif da ya shiga tsakani ya faɗa. Bilal ya tsaki yana kallon masu gadin ya ce, "Sata suka min a gidana, Na tambaye su ba a kuma shine za su min rashin kunya. Me aka satar maka? Alhaji Bashir ya tambaya. Kafin Bilal ya bashi amsa, Ilyas ya saurin cewa ranka ya daɗe. Tabarmar kunya kawai yake naɗewa da hauka. Dama kusan wata 2 kenan ai matar gidan bata nan. To shine yau suka zo suka kwashe kaya, da alama aure ya ƙare. Shi kenan fa zai sauke fushinsa a kanmu. Sai ka ce mu muka saka ya sake ta. Yanzu menene amfanin haka saboda Allah? Sanda aka kwashe kayan nan babu kowa ma a layin, sai su. Ni kaina ba dan ‘yar uwata da ta shiga gidan neman abu ba, ba zan san me ya faru ba. Amma yanzu ka fito kana ta haya gaga a layi, har masu wucewa kana sanar musu da ko rabu da matarka. Alhaji Bashir ya faɗi, kafin ya juya kan masu gadin ya ce su wuce bakin aikinsu. Kowa ya fashe, suka bar shi shi kaɗai, sai muzure yake yana zara idanu. Sai da ya gaji da tsayawa kafin ya koma ciki ya tsaya cike da tunanin me ya kamata ya yi yanzu. Ko bargo baya tunanin akwai da zai shimfiɗa ya kwanta kafin wayewar gari. Haka ya ɗauki tsintsiya a daren nan, sai da ya share compound ɗin nan tas, ya watsa shara a waje. Yana yi yana tsine wa ‘yan uwan Halima da suka masa wannan abin. Ɗakinsa ya shiga ya tsinci kaya kala biyu ya saka a leda, da yana ayyana abin da zai yi wa Halima akan wannan tozarcin da ta saka aka masa. Hatta takardunsa da ke cikin jakunkunanta sai da suka zazzage masa, balle kayansa na cikin akwati. Tunda dama ai ba shi ya siya mata ba suke nufi. Kulle gidan ya bayan ya sauke wutar gaba ɗaya, dan ba ƙaramin baƙin ciki ke kama zuciyarsa ba idan ya ga kangon da aka bar masa. Hotel ya tafi ya kama ya kwana, yana Allah Allah gari ya waye ya je ya sauke Halima kwandon rashin mutunci. Banda dai sun gaji tsiya sai ka ce wanda suka saka mata kayan gwal, ana sakinta sun je sun kwashe. Ya tabbatar da masu arzikin gaske ne ba haka za su yi ba. Kuma tsabar rashin mutunci har ajiye ajiyensa na cikin firij da freezer suka tattara suka tafi, kamar ubansu ne ya siya masa. Haka ya kwana sake-sake, washe gari da wuri ya fita gurin kafinta don ya samo kayan da za a jera wa Zulaiha. Ya riga ya karɓi kuɗinsa na kayan da aka fara yi tuni, ƙarya kawai ya mata. Ya je ya samu ready ɗin kaya kuwa na wata amarya da aka yi, sai kuma aka fasa auren. Da yake yana tsaye suka gama magana da kafintan da ya karya kayan farashi saboda tsabar mugunta kamar ba a gurinsa suka yi ba. Wai ai tun da an riga an ɗauki kaya sun zama sakan. Sai kuma da Bilal ɗin ya nuna yana son sa ya nemi ya raina masa wayo, wai zai siyar masa a sababbi. Da kyar dai cinikin ya faɗa, ya ɗauka mata zo set ɗin gado da kujeru masu kyau har da dining. Ya ƙara set ɗin wani gadon ɗaya wanda zai saka a can ɗakinsa. Har kujera ya so ya siya, sai dai kuma abin da yake akan ɗinsa ba zai ishe shi ba, don akwai sauran abubuwan da yake son ya yi bayan nan. A gurin ya bar masa akan gobe Alhamis za a je a ɗauka, don yana so a ɗan sake fentin gidan yau. Duk da babu abin da gurin ya, amma dai amarya ce za ta shiga, ya kamata a gyara mata. Daga nan ya wuce gidan Hajja ya faɗa mata Halima ta zo ta kwashe kaya. Matsiyatan banza da wofi. Ka rabu da ita ta je ta yawo da aurenka a kanta. Ba kaya ba, ko me za ta kwashe a banza, don wallahi ba za ka sake ta ba. Hajjan ta sake jaddada masa. Shi dai bai ce komai ba, duk da ya yi niyyar ya gaya mata ya saki Halima. Amma yadda ta hakikance tana jaddada masa ba zai sake ta ba, shi yasa ya yi shiru. Dan ba laifi, yau ɗin ya samu ta ɗan sake masa fuska. Dan a gidan ya tarar da Anta Habiba, ya kuma san ba zai wuce zancen tariyar Zulaiha suke yi ba, tunda ya tura mata kuɗin da tace za su yi yinin biki da shi tun jiya. Yanzu ina kuka tsaya da ita waccan sheɗaniyar kuma? Hajjan ta dakatar da shi ganin yana shirin tashi. Bai fahimci wa take nufi ba. Gane hakan yasa ta ce Jalila mana. Ka san dai kamar da ƙasa aurenka da ita, dan bata isa ta iskanta min kai ta zubar mana da mutunci ba, sannan kuma ta ce ba za ta aure ka ba, cewar Hajja. Sai abin ma ya bashi dariya. Sai ka ce shi ne macen irin saurayi ya yaudare shi, Hajjan tana cewa dole sai ya aure shi. Anta Habiba ta ce yanzu Hajja ba za ki bar maganan nan ba har sai ta fita inda ba za mu so a ji ba. Abin da ya faru ya faru, sai mu lulluɓe magana ta wuce. Amma so kike sai kin ɗaga ta. Tsakani da Allah yanzu ko ce miki zai aure ta sai ki yadda? Bayan shi kika san maza nawa take ta'ammali da su? Da har zaki ce kina so ki haɗa zuri'a da ita bayan abin da ya faru? To Allah ya rufa mana asiri, gaskiya ba za ki bankaɗa mana ba. Kuma babu wannan maganar. Kai ma Bilal babu kai babu ita. Kama manta ta ka riƙe Allah. Allah ya yafe maka abin da ya faru a baya kawai. Haka ya lallaɓa ya fice. A nan unguwar ya samu wanda za su yi masa aikin fentin suka tafi tare. Suka duba ya ba su kuɗin da suke buƙata na abin da za su yi. Daga nan ya wuce gidan Hafiz, wanda ya kira shi akan idan babu damuwa yana son ganin shi. Shi kam yanzu idan ba Hafiz ɗin ne ya kira shi ba, manta ma yake da wanzuwarsa a duniyan nan. To dama dalilin bibiyar Hafiz ɗin ai saboda abin hannunsa ne da bajintar da yake masa. Yanzu kuwa da ya fara kama ƙasa, Shi ma gani yake Hafiz ɗin ba komai ba ne. Dan sai ya ga kamar Jalila ma ta fi Hafiz ɗin kuɗi. Saboda irin kyautar da take masa a dunƙule tashi ɗaya, sai Hafiz ya raba ta gida 10 ko ma fiye da haka. Fuska a sake kamar babu wani abu a tsakanin Hafiz ɗin ya tarbe shi. Suhaila ce dai ya ɗan karanci canjin fuska a wurinta. Hakan kuma ya sa ya zargin ko Halima ta kai ƙararsa ne. Shi ne ‘yar taya ɓera burintu take taya ta fushi da shi. Baka kyauta ba. Ko me Halima ta maka bai kamata a ce zaka tura ta gida saboda ka samu wata ba. Hafiz ɗin ya faɗa masa dalilin kiran. Ya yi kinin kinin da fuska ya ce gaskiya ni ban fiye san ana tsoma mun baki a cikin sabga gidana da iyalina ba. Shi yasa ko iyayena bana kaiwa ƙara balle wasu mutane can bare. Hafiz ya jinjina kai yana kallonsa yana kuma sauraron abin da yake cewa. Wato shi ne baran. Ko da yake tuni al'amarin Bilal ya daina bashi mamaki. Ko me zai yanzu sai dai kawai ya kalle shi da ido. Bilal ya ci gaba da cewa ni ba da lokacin da wani zai ajiye ni yanzu ya riƙa gaya min abin da ya kamata na yi da wanda ba zan yi ba. Ita da bata san dama haƙuri kawai nake ina zaune da ita ba. Dan ita da namiji bambanci su kaɗan ne a gurina. Saboda kuma na ce zan auro wacce nake so shine za ta tada fitina ta ce in sake ta. Tun ba a je ko ina ba kuma shine za ta fara bibiyan neman sulhu? To wallahi ko zan mai da ita sai ta ji a jikinta. Ta yadda ko wani ya sake ziga ta taimun abin da ta min a baya ba za ta kuskura ta ji ba. Mamakin jin wai ya sake ta ya hana Hafiz sake ce masa komai, sai kallonsa kawai da ya riƙa yi. Da kira ce ai bata gaya min ba. To Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi a tsakaninku. Amma gaskiya kamar kayi ganganci. Ba wani ganganci. Ni nake zaune da ita, ni na san halinta. Ku kawai daga nesa kuke mata kallon ta ƙware. Amma yarinyar nan ba ta da mutunci. Kawai dan ni ba mai tona asirin mutane ba ne. Amma dai shi kenan. Ya sake faɗi kafin ya ja farantin kayan ciye-ciyen da sai da Hafiz ya yi magana kafin Suhaila ta sa mai aiki ta kai masa. Shi dai Hafiz kallonsa kawai yake. Bakinsa na son ya furzar da maganganun da suka cika masa ciki tab, amma ya danne, domin komai yana da lokaci. A hankali ya ce masa to ita wacce ka aura ɗin yanzu, ka san halinta ne? Yarinyar da na shafe sama da shekara 10 da ita kake tambaya ko na san halinta? Kamar yadda na san kaina kuwa. Ya ba shi amsa. Hafiz ya sake yin shiru sannan ya ce Allah ya sanya alkhairi to. Ni na ɗauka ma 'yar gida za a yi da uwar ɗakin naka duk da kana ɓoye min. Ashe kai da target ɗinka a gefe. Duk da Hafiz bai ambaci sunanta ba, amma ya gane wa yake nufi. Cewar da ya kuma yana ɓoye masa ya sa lokaci ɗaya tashin hankali ya rufto masa, har sai da ya ƙware da lemon da yake sha, ya shiga tattala tari. Shi dai Hafiz sannu kawai yake ta masa, a ransa yana dariya wauta Bilal. Shi fa duk a zatonsa ya fi kowa wayo ne ko? Ko me yake nufi? Sai da tarin ya lafa masa kafin ya ce wace ce uwar ɗaki na? Yana kallon Hafiz ɗin ƙasa-ƙasa. Shi kuma ya gyara zama ya ce Jalila mana. Ai ta gaya min soyayya kuke. A yadda ta ce nan da 'yan satuttuka ma za a fara magana auren ku. Amma na san ba ta da labarin auren da kai ko? Dan na san ta da baƙin kishi gaskiya. Da ta ji da yanzu ta tayar da hankalinta. Musamman da na fahimci ta yi nisa a soyayyarka kuma da gaske take. Amma yaushe wai duk hakan ta faru ni ba da labari. Bilal da ya da kasan wanda za a rataye, haka ya tsure. Fuskarsa kaɗai za ka kalla ka hangi tsantsan tashin hankali da kalaman Hafiz ɗin suka jefa shi a ciki. Tunani yake, mai da mai Hafiz ɗin ya sani. Iyakacin soyayya tasu ce? Ko kuwa da ɓoyayye alaƙa da take tsakaninsu? Kai kuma dai Haliman ta faɗa masa komai ne, kawai wasa yake masa da hankali. Ya aka yi ne duka wani firgice daga zancen Jalila? Kar dai kai ma tsoronta kake yi. Hafiz ya faɗi cikin wasa kafin ya ci gaba da cewa Allah ne ya kama ta ai. Dan na tabbatar yaudarar ka kawai take yi. Amma Jalila ta fi ƙarfin matasa irinmu. Yanzu ai ta yiwu sai dai kawai kai ma ka ji ta yi aure. Da akwai kishin kishin ɗin da nake ji kan wani sanato da yake santa, kamar har an kai gaisuwa ma. Sai ya ji kamar an tsindima shi a ruwan ƙanƙara, har ajiya zuciya mai nauyi ya sauke. Hafiz kuwa canza akalar hirar ta ya zuwa zancen ofis wanda shi ya bar gurin yanzu, ya koma jagorancin ɗaya daga kamfanonin mahaifinsa. Dama shi ya nace akan aikin gwamnati, amma babansa baya so. Yanzu kuma da kansa ya saki. Farin ciki ya mamaye Bilal. Bai wani damu da ce masa da ya gaskiya idan bai yi wasa ba, za a iya sallamarsa daga aiki. Saboda sun ce sun gaji da abin da yake yi, ga shi dama an yi sabon DG a ministry. Akwai shirye-shiryen kora da ɗibar sababbin ma'aikata. Kuma yadda ogan nasu nan yake da ƙorafi a kansa, yana tsoron kada abin ya ritsa da shi. Ko a jikinsa, domin ya san ko an kore shi zai sami inda zai lafiya a kamfanin Hafiz ɗin. A gidan ya kusan wuni, suna ta hira yaushe gamo, har ya tallata Hafiz ɗin shagunan gurin Jalila, wanda ya ce na wani yayan abokinsa ne.
Saboda waɗancan mutanen da aka ce suna so, ya ga alamar wasa a lamarinsu. Yana kwatanta Hafiz wajen da suke koya nuna yana sha'awa, har ya ce bari rana ta sanyi su je ya duba, don dama yana neman shaguna zai saya. Halima. Sosai na ji daɗin sallar da nai, har gabanin asuba kafin bacci ya fara fusgata, amma na daure sai da na yi sallar asuba sannan na kwanta. Wurin ƙarfe 8 Anti Labiba ta tashe ni. Na kalle ta, ganin ta cikin shiri da ke ɗin mota a hannu. Zan fita, ga abin kari na a dining. Ki tashi da wuri don Allah ku yi lunch, kin san za a kai wa yara makaranta. Idan akwai abin da kike buƙata a taho miki da shi daga gidan mama kuma ki kira ni anjima, don kar in manta. Ta faɗi tana kallo na. Na ya matsa fuska, abin da ya faru jiya ya shiga dawo min. Sai na yi na rai na rai da ido na ce ni ma ai gidan zan tafi. Yana falansa, ki je ki gaya mai. Ta bani amsa tana nufar ƙofa. Sai na miƙe ina cato ni dai dan Allah gidanmu zan tafi. In ba so a takura rayuwar mutum ba ta ya za a ce wai in zauna a nan gidan? Bata ko kalle ni ba ta yi ficewarta. Da haka na haɗiye kukan da na so in fasa mata na koma na kwanta, tunda ta ce Uncle Sale yana nan. Amma da zarar ya fita zan kama gabana, dan ba zan zauna a gidansu ba wallahi. Bacci na so na koma, amma na gagara yi. Sai kawai na tashi na yi wanka na shirya kafin na fita na karya. Bayan na gama na ɗauki wayata na shiga latsawa, dan babu wani aiki da zan mata a gidan, sun riga sun gama komai. Fitowa Uncle Sale ta sa na shiga taitayi na, na sauka ƙasa na shiga gaishe shi. Sai ya dakata ya samu guri ya zauna. Nasiha ya shiga min, amma da yake murya tasa kullum a kaurare take, fuska kuma babu fara'a, sai na riƙa jin maganganun nasa kamar faɗa. Ya gama ya fita kaina na ƙasa. Sai da na ji ya rufe ƙofa kafin na koma kan kujera na zauna ina sauke numfashi. Ni kaina ba kamar yadda na kwana jiya ba. Yau ɗin da na tashi ina ji na saka yau kamar an sauke min wani nauyi a jikina. Tabbas sallolin da na yi sun taimaka min matuƙa gurin samun nutsuwa. Amma duk da haka idan na tuna wai Bilal ya sake ni sai hawaye sun tarar min a ido. Ban dai ba su damar zubowa ba ne na daure. Kan wayata na koma na lalabo namba Hansa'u don in tura mata text. Dan ta nan kaɗai nake samun ta yanzu. Shi ma sai ta ga dama ne take maido min da amsa. Ido na ya sauka kan sabon saƙon Bilal, wanda na ga time ɗin tun 5 bata cika ba aka turo. Maganganu ne dai marasa kan gado ya aika min. Yana sake jaddada min sai na yi nadama rabuwa da shi. Sai na ji abin ya bani dariya ma. A fili na ce Allah ba dan halina ba, ka yaye min jarabta son bawan nan naka. Ka bani ikon nuna masa ni ba banza bace yadda yake kallo na. Hawaye suka shiga silmiyo min. Bilal kallon ballagaza yake min duk da ba laifinsa ba ne. Ni na nuna masa haka nake akan soyayyarsa. Amma yanzu in Allah ya yarda zan wa kaina faɗa. Ko da a ce akwai rabon sauran zama a tsakaninmu zan nema wa kaina mutunci. Ashe baki haƙura ba kenan. Zuciyata ta tuhume ni. Ban ba ta amsa ba na kawar da zancen ta hanyar rubuta Hansa'u saƙon Bilal ya sake ni. Dan Allah idan kina gari ki zo, idan ma ba nan mu yi waya, dan ina tsaka mai wuya, ina buƙatar shawara. Abin da na aika mata kenan. Ko minti 2 cikakku ba a yi ba sai ga kiranta. Sai da ta gama ihun murna da hamdala kafin muka shiga magana ta nutsuwa kuma ta fahimta. Yana ranar sur maganganunta na riƙa tisawa wanda zalla gaskiya ce a cikinsu. Na kuma samu ƙwarin gwiwa domin yana daga cikin dalilin da ya saka nake son Hansa'u. Za mu yi faɗa ta zage ni, amma kuma ba ta gajiya da faɗa min gaskiya ta sigar da ta san zan fahimta. Saɓanin Anti Labiba da take ganin faɗa da masifata ne za su saka na gane abin da take haska min. Sai dare Anti Labiba ta dawo da akwatunan kayana har da uniform ɗina na NYSC. Nan take labarta min sun je sun kwashe kaya. Har shara da mofin muka yi. Duk albarka da arzikin da kika je da shi gidan nan mun kwashe abinmu. Ni wallahi ba dan ya Fauziya ma ta hana ba. Da so ne a nemo 'yan gwangwan mai musu gwanjon ƙofofin da wundunan gidan tunda da kuɗin Abba aka siya. Amma ta ce wai ba haka ba. Haka kicin cabinet ɗin nan na yi takaici. Allah bana jin ma zan haƙura sai na koma na ɓalle su. Ta faɗi, sai ta bani dariya. A hankali na fara saka kaina dangana na shiga idda. Dama kuwa washe garin da aka yi sakin da yamma sai ga period, wanda na tabbata damuwa ce ta matso min da shi, domin akwai sauran lokacin zuwansa. Anti Labiba ta riƙa cewa ai gara ki gama tun kafin ɗan akuyan ya ce zai waiwayo ki. Duk da koko da uwarsa yake tafa bai isa ya ce zai mai da ke kafin ki gama idda ba wallahi. Mu'azzam zan sake sawa ya tare mishi hanya ya masa dukan tashi ka sha gishiri ya ƙarasa miki ɗayan kawai. Kowa ma ya huta. Ni dai jinta kawai nake ina murmushi. Wani nishaɗi na ga tana yi. Ba ita ba, har mama da muka yi waya jin muryarta ne a washe.
Ba kamar lokutan baya ba, tana ce min babu komai, ki kwantar da hankalinki. Komai kika ga ya faru a rayuwa da sanin Allah. Addu'a da muke miki kuma a kullum insha Allah ba za ta faɗi banza ba. Kada ki wani saka damuwa a ranki. Allah sarki ne, ana bakin ciki da mutuwar aure, amma na kowa aka faɗa sai dai ya hamdala haɗi da yi min barka. Ɗaya daga cikin fargabata na kar a yi min dariya ta kau, domin dai da alama tausayi na ma ake ji. A maimakon kuma a zage ni a yadda na yi tunani, sai barka ake min, kamar wacce ta fito daga hannun kidnappers. Hankalina ya sake kwanciya ganin har sati ya ƙare Bilal bai sake turo min da wani saƙo ba, sannan babu wanda ya zo ko ya waya daga ɓangarensa a kan yara. Dama fargabata ta biyu kenan a ce za a raba ni da su. Sai dai na samu nutsuwa, dan Abba da kansa da na ce masa Anti Labiba ta ce za a mai da su Al'amin, ya ce ai in kwantar da hankalina, wasa take, babu wanda ya isa ya raba ni da yarana.
To, Halima dai duk wata fargaba ta ƙare. Shin za ta karɓi sakin wannan karan? Koko tana nan dai da ƙwaƙwar Bilal a zuci? Shin, ya rayuwar Bilal za ta kasance babu Halima? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.